A bayan kowace shekara 4, fafutukar lashe zaɓen shugaban ƙasar Amurka na bajewa a muhimman jihohin raba gardama. Ba kamar sauran jihohi da aka san su da wata jam'iyya ba, waɗannan jihohi na raba gardama suna caccanja alƙibla a tsakanin kowane zaɓe, kuma akasari a cikinsu ne ake fafatawar gaske, domin kuwa su ne ke raba gardama kan wanda zai lashe zaɓen. Wato kenan ƙuri'un gundumomin zaɓensu ne ke bayyana wanda zai sami shiga fadar White House. Sanin muhimmancin waɗannan jihohi ya sa 'yan takara suka fi mai da hankali wajen yaƙin neman zaɓe a cikinsu. Za ku ji jihohin da kuma muhimmancinsu.
Manyan jihohin raba gardama suna da mahimmanci wajen lashe zaɓen shugaban ƙasa Amurka na 2024. Ana gudanar da yaƙin neman zaɓe mafi zafi da tsada a waɗannan jihohi da za a fafata, kuma wasu jama'arsu masu kaɗa ƙuri'arsu na da tasiri sosai a zaɓen. To ta yaya wannan yake aiki? Yawancin jihohin ana hasashen cewa na jam'iyyar Republican ne ko Democrat ne, don haka zaɓensu bai da wata fafatawa mai zafi, amma a jihohi masu mahimmanci da ake fafatawa, kowa na iya lashe zaɓe. Ɗan takara na buƙatar nasara a gundumomin zaɓe da ake kira Electoral College 270 daga cikin 538 don lashe zaɓen shugaban ƙasa. Yawancin wanda ya yi galaba zai lashe ƙuri'un jiha gaba ɗaya. Jihohin masu mahimmanci ke ba da ƙuri'un raba gaddama, wanda ke ba 'yan takara damar samun ƙuri'un da ake nema. A wannan shekarar, jihohin Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania da Wisconsin suke da mabuɗin shiga fadar White House. Jihohin sun ƙumshi ƙuri'un gundumomin zaɓe 93 da za su iya zama na jam'iyyar Republican ko Democrat. Waɗannan jihohi suna da rata ƙalilan ta zaɓe saboda kusan daidaiton masu kaɗa ƙuri'a na 'yan jam'iyyar Republican da na Democrat. Sauya ƙididdiga alƙalman jama'a da ra'ayoyi tsakanin birane da yankunan karkara na iya haddasa sakamakon da ba iya hasashe ba. Ko da ƙananan canje-canje na iya ba da gudunmawa ga ɗaukacin jihar, har ta ba wa Kamala Harris ko Donald Trump damar lashe ƙuri'un gundumar zaɓe. Mun ga hakan ya faru a baya. A shekarar 2016, Trump ya lashe jihar Pennsylvania da tazarar kashi 7 cikin 100, inda ya samu ƙuri'un gundumar zaɓe 20 da shugaban ƙasa. Shekaru 4 bayan haka, Joe Biden ya ƙwato jihar da kashi 1.2 cikin 100, wanda ya taimaka masa ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. A wannan shekarar, Biden ya lashe zaɓen jihar Georgia da rinjaye da ƙalilan na ƙuri'u 12,000, wanda ya sauya jihar daga ja zuwa shuɗi a karon farko cikin kusan shekaru 30. Ba a iya hasashen jihohi masu muhimmanci da ake fafatawa, amma abin da ke da tabbas shine suna da tasiri mai yawa a zaɓen 2024 a waɗannan yankuna. Kowace ƙuri'a na da muhimmanci.
Da fatar kun fahimci muhimmancin waɗannan jihohi na raba gardama da kuma dalilin da yasa 'yan takara suke ɗaura ɗamara da ƙara azamar yaƙin neman zaɓe a cikinsu. Na bar ku lafiya.